Allah ba tare da bata lokaci ba za mu fara gudanar da abin da ya tara mana, wanda kamar yadda sanarwa ta gabata, kowa ya samu sanarwa kan cewa za a gudanar da walima ta murnar taya 'yan uwanmu aure. To ba tare da bata lokaci ba za mu fara abin da ya tara mana. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah da Allah a samu nutsuwa, za mu fara abin da ya tara. Za mu kira Malam Abdullahi ya buɗe taron da addu'a.
Allah ba zan baka.
To insha Allah malam muna godiya, Allah ya saka da alheri. Yanzu sai ajanda ta gaba, za mu kira Hawwa'u Idris.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم.
وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. To insha Allah sai fagen mawaka. Idan mawaka sun shirya.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Da Allah a samu nutsuwa. Da Allah a samu nutsuwa.
Yanzu za mu saurari jawabi, bayani akan waliman aure daga bakin malamin kuma uba a gare mu, Malam Atakiru. Dan Allah idan ana jawabin na a samu nutsuwa, domin ana faɗan abubuwa masu fa'ida sosai da sosai wayanda suka shafi aure. Dan Allah a samu nutsuwa a tsaya a saurara. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce babu walima sai a cikin abubuwa guda biyu. Abu na farko shine idan mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ƙaruwa ta aure, to zai yi walima. Sannan abu na biyu shine idan Allah ya bai wa mutum haihuwa, mutum zai yi walima. Sannan abu na uku, idan aka yi wa yaro shayi, to nan ma ana yin walima. Sannan idan mutum ya sai gida, shi ma ana yin walima. Sannan idan mutum ya je aikin hajji ya dawo gida, to nan ma ana yin walima. To kamar yadda muka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine malamin addinin musulunci. Tunda aure wata ibada ce daga cikin ibadoji wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, kuma manzon Allah shine malamin addinin musulunci. Saboda haka kenan wane ne zai koya mana yadda ake yin aure? Sannan kuma wane ne zai koya mana yadda ake zama da aure? Kaga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wanda zai koya mana wannan. Shi aure yana farawa ne tun daga kan abin da ya shafi zaɓar ita kanta matar da za ka aura da kuma shi kansa mijin da za ki aura. Kamar yadda ya zo cewa ya kamata ga mutum kada ya taƙaita idan zai aure akan wasu abubuwa da ake la'akari da su, shine kyawu da kuma dukiya. Kada mutum ya taƙaita tunanin ya zama shine idan za ka yi aure abin da kake kallo shine kyau ko kuma dukiya. Kamar yadda ya zo cewa idan ya zama tunaninka shine ka yi aure saboda kyau, to a cikin wannan kyan sai ka ga abin da baka so. Haka nan ita ma dukiyar. Shi sa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa shi ya zaɓa mana ma'abociya addini. Kenan idan mutum zai yi aure, abin da ya fi komai muhimmanci kuma zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mutum ya zaɓi wato ma'abociya addini. Sannan wace ce ma'abociya addini? Ya kawo sifofi da dama yadda ake iya gane wace ce ma'abociyar addini. Daga ciki shine idan ta zama kamammiya, sannan kuma wacce za ta zama tana jin maganarsa, mace mai jin maganar miji, wato wannan matar ita ce ta siffatu da ma'abociya addini, sannan kuma ta zama mai bin al'amarinsa, wato mai biyayya. Wannan shine kaɗan daga cikin siffofin mace ma'abociya addini, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutum zai yi aure, to shawara ko kuma umarni na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mutum ya zaɓi ma'abociya addini. Sannan malam yake cewa bai kamata ga mace ta zama ita ma ta zaɓi miji wanda yake da mummunan ɗabi'a ba. A nan gurin yana da kyau mutane su fahimci cewar da mace da namiji kowanne Yana da dama, yana da ‘yanci idan yana son wani ya ambata masa yana son shi. Ba ƙasƙanci ba ne ba idan mace tana son mutum ta ki gaya masa, ta gaya masa, ba ƙasƙanci ba ne. Ta gaya masa ina son ka, matuƙar bai zama daga cikin waɗannan wayanda ake magana a kansu ba. Wato kamar yadda malam yake cewa bai kamata mace ta zaɓa wa kanta miji ma'abocin mummunan ɗabi'a ba, ko kuma fasiki, ko kuma mashayin giya. Bai kamata ta zaɓa wa kanta wannan ba. Wajibi ne ya zama mutum, mace idan tana son mutum ya zama ba fasiki ba ne, sannan kuma ba ma'abocin wato shan giya ba ne. Wannan ba ƙasƙanci ba ne kamar yadda na faɗa a addinin Musulunci. Mace tana da dama idan tana son mutum ta ce tana son shi. Domin ya zo a wannan tarihin wannan addini din, akwai matar da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take cewa ya Rasulullahi, ni na baka kaina. Daga ƙarshe kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni aka ɗaura wannan auren. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya auri wannan matar. To saboda haka wannan kenan. Sannan abu na biyu shine, shi kamar yadda aka sani cewa daman shi aure ana gina shi ne akan abin da ya shafi soyayya, shine ginshiki. Shi isa a mazhabin Ahlul Bait alaihi salam, idan aka yi aure na ƙiyayya, to wannan auren ma bai ba, kwata-kwata auren ƙiyayya bai ba. Dole ne a samu muwafaka, shi mijin yana so, sannan ita ma matar tana so, an sami abin da ake ce masa insijami, wato sun karɓi juna, kowa yana son kowa. Kuma shi wannan soyayya ɗin haka nan kamar yadda muka karanta cewa ita walima tana daga cikin sunnonin annabawa. To haka nan shi ma idan mutum zai aure, to wajibi ne ya zama wanda zai aura yana son wanda zai aura, ita ma wacce za ta aure ta tana da gaske. Sannan a irin wannan zaman ne ake iya karanta wasu hadisai waɗanda suke nuna kima da daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa mata a cikin wannan addinin namu na Musulunci. Kamar yadda Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa daga cikin annaba, wato daga cikin kyawawan ɗabi'u na annabawa shine akwai hubbun nisa, wato son mata. Kenan idan ka duba za ka ga cewa da yawa idan aka tambaye ka me ake nufi da son mata, shine babu mamaki ya zama tunanin ka ya iya baka cewa mutum ya zama kamar mai barambata ma, yau ya ce yana son waccan, gobe ya ce yana son waccan, jibi ya ce yana son waccan, shine abin da ake nufi da son mata. A'a, abin da ake nufi shine son su da kuma tausaya musu, musamman waɗanda ka aura, ka so su sannan kuma ka tausaya musu. Idan ma kuma baka aure su ba, to ka tausaya musu domin Allah. Haka nan annabawa suka nuna mana. Yanzu idan muka duba za mu ga cewa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya iske waɗannan 'yan matan suna, wato sun zo za su shayar da dabbobin su ruwa, kaga ai tambaye su menene bayanin ku? Qala ma khatbukuma? Qalata la nasqi hatta yusdur ri'a wa abuna shaykhun kabir. Ai kaga kamar yadda Alqur'ani ya gaya mana, fasaqalahuma, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya shayar da su saboda tausaya musu da ƙaunarsu, sai ya shayar da su wannan ruwa ɗin. Wanda a lokacin da mahaifinsu ya aiko su zo su kirawo shi, a lokacin da Alkur'ani yake ba mu labari cewa ɗaya daga cikinsu tana tafiya tana mai jin kunya, tana cewa babanmu yana so ya ka zo mu je domin ya biya ka abin da kai aikata mana na shayar da su. An gane ko? Lokacin da suka tafi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai yake cewa da ita, ki dawo bayana, ki dinga nuna mana inda zan shiga hanya ɗin. Saboda haka wannan sai ya ba ta cikakkiyar dama. Lokacin da ta je wajen mahaifinsu sai take cewa wannan mutumin amintacce ne shi kuma wato Wato shi wannan mutumin yan ƙawiyi ne kuma amin, wato yana da ƙarfi sannan kuma amintacce ne, saboda mutum ne mai amana. Lokacin da muka taho bai yarda na kasance a gabansa yana bayana ba, sai ya ce na wuce gaba. Idan na wuce gaba, shi zai wuce gaba, ni kuma ina nuna masa hanya inda za a tafi. To saboda haka Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa yana daga cikin sunnar annabawa wato san mata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wato ni ina son abubuwa guda uku a wannan duniya din. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da farko ina son mata, ina tausaya musu. Sannan kuma abu na biyu, manzo Allah yana son turare. Abu na uku, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa waja ala qurrata aini fi sala, sannan an sanya wato hasken idona a cikin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana wannan. To duk da haka ne, ita mace kenan tana da ƙaidi, tana da ƙaidi a cikin rayuwarta, ba kamar sauran mutane ba ne. Shi miji yana da ƙaidi a cikin soyayya, sannan ita ma mace tana da ƙaidi a cikin soyayya, wanda wajibi ne mutane su fahimci wannan. Shi namiji Allah maɗaukakin sarki ya yi mishi ƙaidi, bai halatta mutum ya so mace sama da mace huɗu ba a duniyar nan. In dai namiji ne, to bai halatta ka haura soyayyarka akan mace sama da huɗu ba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa mana cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. To shi namiji yana da wannan ƙaidin. Ita kuma mace ƙaidinta shine mijinta. A lokacin da mace ta yi aure, to yanzu ta zama wani irin gold wanda kaɗai Allah maɗaukakin sarki ya ƙayyade ta ne zuwa mijinta. Saboda haka ta gane kanta, sannan kuma ta kiyaye dokokin da Allah ta'ala ya yi domin mutunta ta. Daga cikin ƙaidin da Allah ta'ala ya yi wa mace shine ita kanta mace, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, bai halatta mace daidai da turare ta sa ta fito duniya tana jin ƙanshinta ba. Turare, mace ta sa turare ta fito, ta fesa turare ta fito ta wuce mutane, mutane suna jin ƙanshi, wannan ta tozartar da mutuntakarta. Saboda me? Saboda shi turare yana cakuduwa ne da ƙanshin jikin mutum. Yanzu kenan musulunci yana kiyaye ƙimarki ta yadda zai zama na baki fito kina barbaɗar da ƙanshin jikinki ga mutane ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk matar da ta sa turare domin wani mijinta ta fito gidanta tana da mai turaren nan, ta sa ƙanshin nan da ta fesa, to ba za ta gushe ba, mala'iku suna tsine mata har sai ta koma gidanta. Kenan wannan hadisin idan muka duba za mu ga cewa yana nuna kima ne da darajar ya mace, da nuna cewar lalle fa ita fa ba so ake yi ta barbaɗar da mutuncinta a waje ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan mace ta fito ta sa turare ta fito, to Allah zai sa mala'iku su dinga tsine mata albarka har sai ta koma gidanta. Sannan abin da ya shafi ado da kwalliya, shi ma ya zo a hadisi akan cewa duk matar da ta yi kwalliya domin wani mijinta ta fito, to Allah madaukakin sarki yana da haƙƙi ya ƙona ta da wuta. Allah yana da haƙƙi ya ƙona ta da wuta. Ba ce da ke idan za ki fito gidan biki ki fito daka-daka ba, za ki yi wanka sannan ki fito, amma abin yana cikin zuciya ne, niyya cewa yanzu wannan wankan da zan yi, zan yi wanka ne in yi tsafta, zan je gidan biki, amma ba wai don kawai zan yi kwalliya in fito ba ne. Domin idan mutum ya yi kwalliya ya fito, mata suna da wani wahami a cikin zuciyarsu. Duk lokacin da mace ta fito tana raya cewar ita fa yanzu kallon ta ake yi, ko da ba kallon nata ko ake yi ba. Duk da cewa akwai mazaje waɗanda suke masu kallon matan mutane, to amma ita matar da ta yi adon ta fito ita ce farkon wacce ta saba wa ƙa'ida da doka na addinin musulunci. Kuma.
Kuma idan mace ta yi ado, ta yi kwalliya, ta fito ba don mijinta ba, Allah yana da haƙƙi ya ƙona ta har sai ta tuba. Amma a nan me ake nufi da tuba? Idan mace ta yi kwalliya ba don mijinta ba, za ta ce astaghfirullah ne kawai shi kenan ta tuba? Irin wannan tuban yadda ake yin sa a addinin Musulunci, idan mace ta yi kwalliya ta fito ba don mijinta ba, yanzu wajibi ne ta koma gida ta yi wanka. Sai kin yi wanka, kin sake wannan wankan, sannan kuma ki tuba zuwa ga Allah Subhanahu Wata'ala, sai Allah ya yafe miki. Saboda haka mace ba ta yin kwalliya ta fito wa duniya su ganta. Wannan abin yana nuna menene? Yana nuna mana wato mutunci da falala irin na mata da kuma matsayi irin na aure. Kamar yadda muka sani cewa shi aure, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa cewa babu wani gini a cikin addinin Musulunci wanda ya fi soyuwa zuwa ga Allah Madaukakin Sarki sama da aure. Saboda me? Saboda shi aure da shi ne Allah Madaukakin Sarki yake gina al'umma ta manzon Allah wanda zai alfahari da ita. Allah yana da iko ya yi ruwan mutane. Ta hanyar aure ne mutane suke iya gane dangantakarsu, kake iya gane danginku, kake iya gane daga inda ku fito. Shi Allah Madaukakin Sarki wallahu ne ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko ya yi ruwan mutane. Idan ya yi ruwan mutane da maza da mata, kowa kawai zai iya kaga. Idan aka yi haka, babu wanda ya san wane ne ɗan uwansa, babu wacce ta san wane ne ɗan uwanta. An fuskanta ko? To amma saboda me? Saboda hikima irin na Allah Madaukakin Sarki, sai Allah Ta'ala ya ƙirƙira mana aure. Ta hanyar aure ne kake iya gane 'yan uwanku, ta hanyar aure ne kake iya gane danginku, kuma sannan ta hanyar aure ne ake tara wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wato al'ummar da zai yi alfahari da ita. Shi isa Allah Madaukakin Sarki duk abin da ka sani to akwai gadonsa, halaye na kirki da kuma halaye marasa kirki. Mumini ya gaji halaye, mace mumina to ta gaji halaye na kirki daga muminan farko, kamar yadda mara kirki ita ma ta gaji halaye marasa kyau daga waɗanda suka gabata na baya. Babu wata mace a cikin duniyar Musulunci wacce wannan matar Sayyida Fatima salamullahi alaiha bata zama ita ce ma'abociya abun koyinta ba. Yaya ta yi rayuwarta ta aure? Yaya mijinta ya ambata dangane da rayuwarta? Imam Ali alaihi salam yana cewa rayuwar mu talauci baya girgiza ta. Wato rayuwar Sayyida Zahara da Imam Ali alaihi salam, talauci baya girgiza wannan rayuwar. Sannan babu ba ta jinkir, ba ta wato gayyarawa, ba ta jirkita zamantakewarsu. A nan zai iya kaga mutum ya yi aure, yana da wadata, shi mai wadata ne, suna tare da iyalinsa, suna wadaƙa, suna zaman lafiya, suna ci, suna sha, duk babu wata matsala a cikin abubuwan da suke zamantakewa. Amma idan babu ta zo, sai kuma fuska ta fara canjawa. To sai da Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha, wato Imam Ali alaihi salam shaidar da ya tabbatar mana da ita akan ta shine babu ba ta canja musu daidai da fara'a. Wani idan baka baki ba, to fara'a ma ba zai maka ba. To ita sai da Fatima yanda ta zamanta na aure, to babu ba ta sawa ta canza, babu ba ta sawa ta canza. Sannan wasu abubuwa na hawadis ba sa kawo musu canji a rayuwarsu. Menene hawadis? Shine idan aka zo aka yi aure, da can muna tare da gari sai kai. Abu na farko ƙalubale da za a fara samu idan aka zauna shine za a samu juna biyu. Juna biyu wani abu ne wanda da babu shi sai ya zo. To a wannan lokacin za a fara samun canji.
Haushin juna da damuwa. To Sayyida Fatima ba ta nuna mana cewa zamantakewan aure idan wani abu ya zo wanda da babu shi sai ya canja mana ba. Daga cikin hawadith da suke iya canja yanayin zamantakewan aure shine akwai 'ya'ya. Idan mutane suna zaune suna zaman soyayya da iyali, yayin da 'ya'ya suka taso suka fara girma, sai wannan soyayyar sai ta komo kan 'ya'yan. To magabata ba su nuna mana haka ba. Wannan abun bid'a ne a zamantakewar ma'abuta aure. Bid'a ne, wani abu ne wanda ba a san shi ba a cikin duniyar zaman aure, cewa yanzu yadda muke da kai a cikin a da can, haka ya kamata mu zauna da kai a yanzu, haka kuma ya kamata mu zauna da kai a gobe. Shi isa za ka ga cewa kamar yadda manzo Allah ya zaba mana ma'abociya addini, ma'abota addini ko tsufa baya hana su soyayya. Tsufa, kaga tsufa wani abu ne wanda ya faru daga baya, sannan 'ya'ya ma wani abu ne ya zo daga baya, sannan duk wasu abubuwa da suke iya zuwa wanda da babu su, da babu su sai yanzu suka zo. To dukkanin wayannan abubuwan to ba sa canja zamantakewar aure a ƙa'idar doka da musulunci. Sannan kamar yadda ya zo cewa Sayyida Fatima salamullahi alaiha ba ta damun mijinta da roƙo, bani bani. Wannan su'ul adab ne a rayuwa zamantakewar aure. Bai kamata mace ta zama mai yawan wato roƙon miji wasu abubuwa ba. Yanzu ta ce da shi bani, in an jima ma ta ce bani, idan zai fita bani, idan ya dawo bani. Sayyida Fatima salamullahi alaiha an yi kwana 3 babu abinci a gidansu. Imam Ali ke tambayar ta cewa akwai wani abu a wannan gidan? Saboda haka sai take cewa babu wani abu, babu wani abu a cikin gidan nan. Sai Imam Ali yake cewa da ita, me yasa baki tambaye ni ba? Sai take cewa da shi, ai mahaifina ya hana ni in tambaye ka. Ya ce idan ka kawo ka bani na karɓa, idan kuma baka bani ba kada na tambaye ka. Saboda haka wannan ita ce tarbiyya. Sannan dole ne iyaye su dinga koya wa 'ya'yansu irin wannan tarbiyya ɗin, saboda a cikinta akwai zaman lafiya a ciki. Sannan Imam Ali alaihi salam yake cewa, na rantse da Ubangiji na bata taɓa fusata ni ba, ma'ana bata taɓa bani haushi ba, sannan kuma bata taɓa saba mun wani al'amari ba, bata taɓa saba mun wani al'amari ba. Saboda haka tambayar da ya kamata ki wa kanki shine ki tambayi kanki akan cewa yanzu inda za ki tambayi mijinki cewa na taɓa saba maka, ke ma zai miki shaida irin shaidar da Imam Ali alaihi salam ya yi wa matarsa Sayyida Fatima, ya ce da kansa bata taɓa saba masa ba. Sannan yake cewa hakika idan na kalle ta sai ta share mini, sai ta goge min dukkanin baƙin ciki da takaici. Saboda haka ita mace a ƙa'idarta da doka na musulunci, yadda addinin musulunci ya koya mana shine idan mijinta ya kalle ta kawai, ba wai sai ya yi mata magana ba, ya zama ta ɗauke masa baƙin ciki. Kuma wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai kin san abin da kike. Babu mamaki ya dawo ya tarar baki ƙare abinci ba, sannan baki share gida ba, sannan ke kanki baki wanka ba. Wayannan munanan ɗabi'u guda uku, inda kowace mace za ta share wa wannan abubuwa ɗin, to da an samu natija ƙwarai da gaske a cikin zamantakewa na aure. To abu na kusa da ƙarshe, duk da abin da yanayi yake ta bamu na rashin kyakkyawan yanayi da rashin sauraro da hayaniya da rashin gane ma'anar dalilin ma zaman ma'anar gurin da yake faruwa, a zan kawo abubuwa kamar yadda na saba karanta su a duk lokacin walima irin wannan, wanda ya kamata mutane su kiyaye irin wannan abubuwa ɗin. Kamar yadda muka sani cewa shi aure wata ibada ce daga cikin ibadoji, kuma bai Halatta mutum ya yi shi ba face sai ya san menene hukuncin Allah a cikin wannan abu. Akwai wata magana a cikin Nahjul Balaga da Imam Ali alaihi salam yake faɗarta, kuma idan ka duba nan mai Ahalari ya ɗauko maganar ya sa ta a cikin littafin Ahalari, da yake cewa ne wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta menene ya alama hukumin lahi. Bai halatta mutum ya yi wani aiki ba face sai ya san menene hukuncin Allah a cikin wannan aikin, menene hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Saboda haka idan mutum ya aure, to dole ne ya san menene hukuncin Allah a cikin wannan aure din, ya ake zaunawa zaman auren, idan an zauna din, idan sabawa abubuwa na makaruhai. Da yawan abubuwan da suke faruwa suna taɓa mu har a irin 'ya'yan da muke haifa. Daga ciki a gurguje shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan mutum zai yi mu'amala da iyalinsa, to ya ambaci Allah, ya yi bismillah. Idan ya yi bismillah, idan bai aikata haka ba, to za su yi musharaka da shaitan. Sannan abu na biyu shine kawai abin da ya kamata shine a takaita, a datse kawai a Allah subhanahu.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya da tsawon kwana mai da kan gwalagwalan jawabai. Yanzu insha Allah ba tare da bata lokaci ba, za mu kirawo wakilin yan uwa na Dawaki, Malam Ibrahim Abdu, ya yi mana jawabin sa albarka.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda cikin ni'imarsa da kuma luɗufinsa gare mu ya raya mu, ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci wanda muka zo wannan muhalli domin taya waɗannan 'yan uwa namu a farin ciki da murna dangane da wannan ni'ima da Allah subhanahu wataala ya arzuta su da ita. Wanda abin da ya tara mu a nan shine wato yin aiki da kuma ɗabbaka koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake cewa duk wanda Allah subhanahu wataala ya ni'imta da ɗaya daga cikin ni'imomi waɗanda aka lissafo a nan, to yana da kyau ya kasance ya tara 'yan uwa, ya yi walima domin godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya arzuta shi da ita. Kuma babu shakka wannan 'yan uwa sun yi ƙoƙari wajen ɗabbaka wannan wato koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato ta yin walima a bisa godiya ga Allah subhanahu wataala dangane da wannan ni'ima da Allah ta'ala ya arzuta su da ita. Mu kuma matsayin mu na 'yan uwansu a wannan addini na musulunci, muka haɗu a wannan muhalli domin mu ji faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma koyarwarsa dangane da abin da ya shafi godiya ga Allah bisa wannan wato ni'ima da Allah ta'ala yau waɗannan 'yan uwana. To babu shakka daga malamin da ya yi bayani a farko da ni ɗin nan da nake tsaye a nan, wallahi bayanai ne ko kuma maganganu ne fal cikin mu, musamman ma ni ɗin nan da nake malamin makaranta. Ka san malamin makaranta banda zance babu komai a cikinsa. To kuma abun mamaki sai ya zama 'yan uwa an kasa samun nutsuwa. Daga cikin abin da ya bani mamaki shine irin bayanan da malam ya yi a gurin nan, wallahi bayanai ne waɗanda in za ka biya domin ka samu wannan bayanan ya kamata ka biya. Amma abin mamaki kuma gaskiya mafi yawa daga cikin uwa ba a fa'idantu ko kuma amfana da waɗannan abubuwan da malam ya mana a nan ba. To alayya halin, ko ni din abin da zan ce din ba dan ya riga ya wato al'ada ta riga ta hukunta cewa idan aka yi bayani na kan nan ce wani abu ba, to da ma sai in ce a yi addu'a a tashi, saboda na kamar ga lokaci ya riga ya ja, sannan yan uwa kamar an gajiya. Kuma abun mamaki, dubi irin wahalar da aka sha da kuma irin ɗawainiyar da aka sha wajen shirya wannan taron, amma kuma ga hidima yake a tashi ba a fa'idantu ba. To alayi halin, zan yi amfani da wannan dama wajen taya waɗannan 'yan uwa namu farin ciki da murna bisa wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta su da ita. Kamar.
Gabata ya ce akwai faɗin Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salatu wassalam, wanda shi ko mai littafin Alari yake daɗa kwakwafawa akan cewa la yahillu lahu, wato shine wa mukallafi, wato bai halatta ba ga mukallafi an ya fa'ala filan hatta ya'lama hukumar laifi, wato ya kasance ya aikata wani aiki face ya san hukuncin Allah subhanahu wataala a cikin wannan aiki ne. Kamar yadda muka sani cewa aure ɗaya ne daga cikin ibadu, aure ɗaya ne daga cikin ibadu na Allah subhanahu wataala, kuma ita ibada ba ta yiwuwa sai an san yadda za a yi ta. Haƙƙi ne akan mutum ya yi ƙoƙari wajen neman ilimi da kuma sanin yadda ya kamata ya dukkan wata ibada da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa. To wayannan yan uwa namu yau Allah subhanahu wataala, ko in ce gobe, tunda sai gobe za a ɗaura auren, Allah subhanahu wataala zai shigar da su cikin wata da'ira ta kasancewa a cikin wanda Allah subhanahu wataala ke tsammani ko kuma yake son ya kasance sun sauke wannan nauyi din na ibadar aure wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora musu a yanzu. To abin da nake so in ja hankalin yan uwa shine su yi ƙoƙari wajen sanin ko kuma neman ilimi da kuma sanin yadda za su sauke wannan taklifin da Allah subhanahu wataala ya kallafa musu. An fahimta? Kuma gaba ɗayansu daga maza ɗin har mata ɗin. Duba da cewa kowanne daga cikinsu yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. An gane, kamar su yan uwa maza, Allah subhanahu wataala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, wato maza su ne tsayayyu akan mata, masu wato kula da abubuwan mata. To wajibi ne su yan uwa maza daga cikin wayannan angwaye su yi ƙoƙari wajen neman ilimin ya za su wato su sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu na riƙon iyali, kuma hanyoyi mabambanta wanda ya kamata su wajen neman sanin wannan abubuwa. A tun daga makaranta, a buɗe littafi a gaban malami, da kuma neman sanin zamantakewa daga magabatansu, wato waɗanda suka gabace su a cikin wannan lamari na zamantakewar aure. An fahimta? Domin shi ilimi, wato kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa al-hikmatu dalatul mu'min, wato hikima kayan mumini ne batacce, aina ma wajadaha akazaha, duk ne ya same ta sai ya ɗauki kayansa. Kaga kenan wayannan yan uwa namu a kowane suka gabace su a cikin wannan wato al'amari na aure, to za su iya neman ilimin sanin zamantakewa daga yan uwa waɗanda suka gabace su a cikin wannan al'amari na aure. Shi ma wata hanya ce ta sani ko kuma samun ilimi na zamantakewa aure. Su kuma yan uwa ɓangaren yan uwa mata, su kuma amare ɗin, na yi imani kowace daga cikinsu iyayenta, musamman ma mata, za su zaunar da ita su karanta mata dukkanin abubuwan da ya kamata ta yi na biyayya aure da kuma sauke nauyin wato a mijinta daga kanta. To wajibi ne su ma su yi ƙoƙari wajen ɗabbaka waɗannan abubuwan da iyaye mata za su gaya musu. Sannan kuma kamar yadda muka sani cewa ba komai ne yake sa a yi aure ba har a kawo kan wannan gaba ɗin illa soyayya. Soyayya ce ta haɗa har aka nutsu, aka gamsu cewa za a yi auren, to kuma har aka zo ga an yi aure ɗin. To wannan soyayyar ya kamata a ringa kallonta koyaushe, ko da wani saɓani yana iya kasancewa, saboda ita rayuwa ta aure wata rayuwa ce wacce ake sa ran cewa minan lahadi ilal mahadi. An gane, wato an yi ta ne ba a fatan rabuwa sai kuma a mutuwa. To kaga zamantakewa ce wanda in Bahaushe ma yana cewa zo mu zauna zo mu saba, ko ba haka ba? Ba yadda za a tunda su ba masu mai ba ne a ce ba za a sami saɓani ba. To amma idan an samu saɓanin sai a yi da iyawa. Abin da ake nufi a nan shine wato ko da za a samu saɓani, to sai a ɗauko waccan soyayya da ta haɗa sai a ɗora ta a kai, sai ga in Allah da komai ya farage. Sannan kuma abu na gaba da nake so in karkare da shi shine a irin wannan zaman in an yi, ba wai waɗanda aka yi zaman domin su kaɗai ne suke fa'idantuwa ko kuma amfana da abubuwan da aka faɗa ba. A'a, duk wanda yake gurin idan ya zauna ya kuma nutsu ya kasa kunnensa, to babu shakka zai fa'idantu, zai kuma amfana da abubuwan da za a faɗa a wannan guri. To kuma kamar shi wa'azi hujja ne, hujjatun ne laka wa alaika, hujja ne a gare ka ko kuma a kanka. Babu shakka dukkanin abubuwan da za a faɗa a wannan guri abubuwa ne wanda suke da alaƙa da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. To kuma duk lokacin da aka ce da mutum Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, to an ɗora masa hujja ne a kansa. Ya zama kuma yanzu Nasa ya yi ƙoƙari wajen yin aiki da waɗannan abubuwan da aka faɗa cewa Allah ya ce ko kuma manzon Allah ya ce. Idan ya yi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to kaga ya zama wannan wa'azin hujja gare shi. Idan kuma ya yi saɓanin abin da aka ce manzon Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, to shi ma wannan kaga ya zama hujja a kansa. To fatan mu shine dukkanin abubuwan da muka ji a wannan guri da ma wanda za mu ji a nan gaba, to Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su zama hujja gare mu ba hujja a kawo kanmu ba. Kuma a ƙarshe ina taya waɗannan ƴan uwa masu albarka murna na wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu na samun karuwa ta aure. Kuma ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an kafa foundation ne, wato an yi ta'azizi ne na iyalin da za su zama irin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ku yi aure don ku hayayyafa domin ya alfahari da ku ranar alkiyama. Wato ya zama an samu an su iyali ne waɗanda zai kasance a sun zama waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai alfahari da su ranar alkiyama. Fatan mu Allah ta'ala ya sanya wannan hidima da aka fara shigo ta aka shige ta, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya ba mu abota wannan hidima a zaman lafiya da yalwar arziki da zuriya ta gari don alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan duk waɗanda suka taimaka wajen gudanar da wannan hidima tun daga yanzu har zuwa kammalawa, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi ya kuma ƙara faɗaɗa arzikinsu don alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkanin mu Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin ceton manzon Allah da iyalan gidansa da alƙur'ani mai girma don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wanda nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa tayyibin tahirin.
Wa ali Muhammad. To insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu kirawo Malam Abdullahi ya rufe mana taro da addu'a. Malam Abdullahi.
Salati ga Annabi. Ya Allah, wannan ɗaurin aure da za a yi, Allah ya ba su zuriya ingantacciya. Ya Allah, wannan ɗaurin aure da za a yi, Allah ya zaunar da su lafiya. Ya Allah, wannan ɗaurin aure da za a yi, duk wani wanda ya saka wani abu nasa da munna ko da abun hannu, Allah ya rubanya man ladan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها أن ترزقنا معرفتك حقا معرفة نبيك كما ينبغي أن يعرف. اللهم صل على سيدنا.